Duk mutumin da zai ɗauki wannan sirrin yi alkawarin nan da Allah da zuciyarsa da shi wanda zan ba da yanzu. Ba malamin da bai san yana da abin kirki ba wanda in ya fito ya bayar a social media, kamar gani yake kamar komai nasa zai yanke kenan a rayuwarsa duka kankan kat.
Akwai sirrika.
Sau da yana ganin cewa ya ba da abin da kusan ya ƙure ne. Akwai abin da kowa ya sani, in dai malami ne kai ka san akwai abin da in ka ba da shi, Allah ko dan Fir'auna aka ba shi ya gwada zai mai amfani, ya san zai. To idan har ka game da wannan bidiyon, abin da nake so ka yi alkawarin cewa idan har ka jaraba sirrin nan, ba na son baka gwada ba kaman addu'a. Idan har ka gwada sirrin nan, ka ɗauka alkawarin cewa kai kuma albarkacin manzon Allah za ka tsaya tsayin daka a dare kai mun addu'a. Ka ɗauka ka gwada, na baka. Jalabi ne zan ba da na har ƙarshen rayuwar duk wanda ya ɗauka alfarman manzon Allah. An zo ƙarshe, zan koma isha'i, sallar ƙarshe, albarkan manzon Allah a social media bai da wahala. Sannan abu na biyu, idan ka ga dama ka yi wa al'umma sharing, duk wanda ya ɗauki wannan sirrin, in Allah ya yarda, duk wanda ya ɗauki wannan sirrin, in Allah ya yarda, haka koma ga Allah ba zai fafe maka addu'a ba, kai da ka masa sharing.
Allah.
Sai kuma kankankat a yi wa manzon Allah salati sallallahu alaihi wasallam. Ya ku yan uwana al'umma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, za ku ci arzikin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Idan dare yayi, za ka tashi kai arwalla, kai lafila raka'a biyu, faƙara umma ta yassara.
Saurara ku saurara.
Duk abin da ya zo maka na daga cikin Alƙur'ani kai, sai ka nemi ₦1,000, sai ka ɗaura ta a jikin carbin naka wanda za ka riƙa wannan aikin da shi kaɗai.
Allah.
In ka ɗaura wannan ₦1,000 a jikin carbinka, idan a Nijar kake kuma za ka ɗaura kuɗin ƙasarku. In ma ƙasarku babu kuɗi, abin da dai ka sa gaba in dai buƙatar taka ne, za ka ɗaura a jikin carbin ko samfarinsa. In ma mace ce, hotonta za ka ɗaura a jikin carbin haka. To sai ka zauna, sai ka yi wurin bismillahi, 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 bismillahi. Kullum za ka riƙa yi kana tarawa. 1,000,000 ake yin shi da 111,000.
Saurara ku saurara.
Bismillahi, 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 ka rubuta. Idan kai guda 10 yau kaɗai ya kasance bacci kake jin bacci, ka rubuta yau na yi 10. Duk in ka gama wannan 10n, sai ka ce Allah ga buƙata ta akan carbina, sai kai kwanciyarka. In 100 kai, sai ka rubuta na yi 100 yau cikin 1,111,000 na yi 100, Allah ga buƙata ta akan carbina. Gobe ma haka za ka yi, jibi ma haka za ka ci gaba da har sai ka kammala iya adadin 1,111,000. Sai ka tashi daga tsaye ake addu'a, sai ka ce Allah na roƙe ka don sufofinka kyawawa, don sirrin cikin bismillahir rahmanir rahim, Allah na roƙe ka ka biya min wannan buƙatar, ba komai ba ne ba a gurinka. Allah ina so ka biya min, nayi tawassuli da manzo Allah, ka shafa. Wallahi malam, duk kowace irin kala wannan jalabi ne. In kuɗi kari ka ɗaura ka sa, wallahi malam, Allah zai tabbatar maka da su har ƙarshen rayuwarka.
Allah.
Kai dai ba za a yi babu tare da kai ba in Allah ya yarda. Halifa ke magana. Ka ɗauka ka jarraba, da ka so zai yi, da baka so ba ma zai yi. Alƙawarin da zaka min shine na yi min addu'a, saboda na kai ɗa. Kai ƙoƙari kai sharing. Duk wani malamin da zaka yana ba da sirri, especially daga gare ni ya watsu ya samu yake jin abin ba bakin ciki ya fara bayarwa. Na san me nake yi. Ina yi ma kowa fatan alkhairi, masoya manzon Allah.
Saurara ku saurara.
Ai al'umma Annabi sharing dan kowa ya karu. Allah ya bar mu da manzon Allah. Ine muku fatan alkhairi. Akwai mutum, akwai butun butumi. To kai mutum ne, ba butun butumi ba ne ba kai. Allah ya rufa maka asiri a duniya, Allah ya rufa ma asiri a lahira. Allah ya maka duk da kake so dan Annabi Muhammadu. Allah ya faranta rayuwarka. Maƙiyan da suke a tare da kai, wanda suke ƙoƙarin shirya maka sharri ko makirci, Ubangiji Allah ya maka maganinsu. Allah ta'ala ya nisanta ka daga dukkan tarkon maƙiya dan arzikin Annabi Muhammadu. Wallahi jama'a, tun da nake a rayuwata ta duniya ban taɓa jin gwamna adali mai tsige gaskiya, baya tsoro, baya shakka, ya faɗi gaskiya tsakaninsa da Allah, kuma ya tausaya ma talakawa, ya ji alhinin abin da Najeriya take ciki kamar wannan bawan Allah. Jiya na daɗe a cikin page ɗin shi, Naka an yi min sharing ɗin abin, na kalla bayanan da ya kuma na tsaya na yi sukurunun. Bayanai ne wanda suke kama hankali, suke wuce kwakwalwan mutum su diran mai a tsakiyar zuciyarsa. Kuma ya yi magana a gaban masoyansa, ya yi magana a gaban maƙiyansa, ga su jungun jungun, abin kunya ya dame su. Allah ya tsare ka daga dukkan sharrin mai sharri. Allah ya kiyaye ka saboda arzikin Annabi Muhammadu.
Saurara, ku saurara.
Muna tawassuli da siffofin manzon Allah da siffofin Ubangiji kyawawa. Muna tawassuli da soyayyar da ke tsakanin Allah da Muhammadun Rasulullahi.
Allah.
Allah ya ƙara ɗauraye maka zuciyarka. Allah ya cire maka firgici da tsoro. Allah ta'ala ya sanya wannan aiki da kake yi ko kuma abin da ka ɗauko yi, Allah ya sanya shi ne hanyar ka ta shiga aljanna. Allah ya haramta maka shiga wutar jahannama dan arzikin Muhammadun Rasulullahi. Iyayenka da maƙotanka da 'yan uwanka da abokanka, Allah ya raba ka da su lafiya. Sannan Ubangiji Allah ya ma arzikin cikawa da la ilaha illallah Muhammadun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ranar mutuwarka.
Saurara, ku saurara.
Allah Ubangiji ka ba mu, Allah ka ba gwamnonin ƙasar mu kwaikwayon irin halin wannan bawan Allah. Allah ta'ala ya zauna mana da ƙasar mu lafiya.
Allah.
Wallahi tallahi malam, nayi mamakin jin irin wannan magana daga bakin gwamna wai ke irin wannan maganganun. Allah ya taimake ka, Allah ya ƙara taya ma saboda arzikin Annabi Muhammadu. Duk wanda ya ce amin, Ubangiji Allah shi ma ka biya mai bukatarsa ranar tashin alkiyama. Allah ka rufe asirinsa saboda Annabi Muhammadu. Duk wanda ya sharing ɗin wannan bidiyon, Allah ta'ala ka tabbatar mai da duk abin da aka roƙa ma wannan bawan Allah dan arzikin manzon Allah.
Saurara, ku saurara.
Ina yi muku fatan alkhairi, masoya manzon Allah.